Haƙiƙa da shari'a shine ke so ya gane bambancin su ko yaya suke.
To, bambancin mai sauƙi ne. Bari yi misali a al'adance da kuma karance. Haƙiƙa da shari'a kawai za ka yi ne amma kanka kai ɗan adam. Haƙiƙanin ɗan adam da ya faɗo duniya, akwai wanda ya zo da riga? Ko ka zo da rigar mahaifa za a kwakware ta, don in ba a kware ta ba ma ba za ka rayuwa. Tsirara muke zuwa ko? Akwai wanda ya zo da kaciya? Akwai wanda ya zo da hula? Akwai wanda ya zo da wando? To haƙiƙan ɗan adam ya zama tsirara. Idan ka ce ɗan haƙiƙa ne kai, ba za mu tabbatar ba sai ka fito gida ba riga ba wando ba mene, wa kenan ya fito? Mahaukaci. Haƙiƙan ɗan adam bai zo duniya da sutura ba, haƙiƙa kenan. Shari'ar ɗan adam ya sa sutura. Haƙiƙanin ɗan adam baya bai zo duniya da addini ba, shari'a sai ta bashi addini. Haƙiƙanin al'amari la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, haƙiƙanin ka kenan. Shari'a sai ta biyo maka da gaɓoɓi na ibada. So da haka yanzu kana zaune, kuna zaune, sai wani ya zo kawai da takwabi sai ya filla kan ɗayan cikinku. Wa ya kashe wannan mutumin? Ba ku amsa mun ba.
Allah.
Ina ce Allah ne ya kashe shi. Wani ya zo ya sa takobi filli ya cire kanshi. Wa ya kashe shi? Allah ne ko? To tun da Allah ne ko ba za a kashe wancan ba. Hakika kenan. Amma a shari'a mu dai a gurinmu wannan ya fille markai, da bai fille ba da yana raye. Shari'a kenan. Sai ka ji ana ce annafsu bin nafsi wal ainu bil aini wal anfu bil anfi wal uzni bil uzni was sunna bis wajra mene. Sai a ce a ya kashe shi, bari shi ma a kashe shi. Ya ashe akwai mai kisa bayan Allah? Wa yake kashewa?
Allah.
Wa yake rayawa?
Allah.
Ya kuma aka fille kai kuka ce wani ne yayi?
Shari'a.
Shari'a kenan. Shari'a kai ka sa takwabi mutuwar ta zo. Hakika Allah ne ya kashe. Bambancin hakika da shari'a ne, ba za mu bi hakika ba, Allah ke kashewa, sai mu bi shari'a. Mutuwa ta zo a sanadin ka kai ma sai a kashe ka, domin Allah ya ce wanda ya kashe a kashe shi. Wannan misali kenan a gurguje. Da saura ko mai addu'a?
To alhamdulillah, da fatan mai tambaya ya ji amsar tambayarsa kuma mu ma mun ji. Allah ya sa mu kiyaye. Sai mai tambaya ta gaba, akwai ranar da muka zo ziyara da tare da gaisuwan goron sallah. A wannan rana a cikin majalisin shehi ya yi wani karatu wanda yake nuna mana cewa a yayin da mace ta kai aure ta shiga ɗakin mijinta, Allah ya ba ta ciki, to daga wannan lokaci Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata zunubanta har zuwa lokacin da za ta aihu. Shi ne mai tambaya yake cewa to zunuban wanda yake tsakaninta da Allah ne Allah ya yafe mata, ko har wanda yake tsakaninta da mijinta da kuma sauran 'yan uwa abokan zama? Ya shehi, shi ne ke da bukatan.
Kafin in amsa, za ka yi ana cewa Allahumma inna laka alayya huquqan kasiratan fi ma baini wa bainaka wa huququn kasiratan fi ma baini wa baina khalqika, Allahumma ma kana laka minha faghfirhu li wa ma kana li khalqika fatahammalhu anni. Wannan addu'an za ta nuna maka akwai zunubin da haƙoƙin mutane ne ma, amma Allah yakan ɗauke ma wani bawa nashi. Mutanen in suka zo nema ce ai wannan bawan mun shirya da shi ya tafi aljanna, me kake nema wajen shi? A ina da haƙƙi. Sai Allah ya ce to haƙƙin nashi ga gini can na aljanna na baka, amma da duk abin da ya maka to ɗaya da shi ya biya ka da Allah ya biya ka ba. Dan Allah malam, bari yi misali kila da ɗaya cikin 'yan kasuwanmu a nan gari. Kana bin mutum kuɗi 500,000, sai Allah ya kawo mishi tsaya cewa bai da kokon, ka zo ka shaƙe shi, sai ga Alhaji Sani ya zo.
Ɗaya daga cikin 'yan kasuwanmu kenan ko? Allah ya musu albarka. Sai ya zo ya ce me ya faru? Ai 100,000 ce. To yanzu wannan ina ya ga 500,000? Ko naman shi dai ba zai sake shi zan biya. Za ka sake ko ba za ka sake ba? Da gudu. So da ka san wanda ya ce zai biya din ai yana da shi. Na yi misali ne da ɗaya daga cikin 'yan kasuwanmu masu albarka kuma masu aƙidu irin namu, Allah ya musu albarka, Allah ya yalwata arzikinsu. To in Allah ya ce saki na zan biya, kana da damuwa? Baka da damuwa. So da haka idan Allah ya kaddarta mutum ya yi tarbiyyan 'ya'yansa, shine wanda ya haifi 'ya'ya mata, fa'addabahunna fa ahsana ta'dibahunna, ya yi musu tarbiyya, ya kyautata tarbiyyarsu. Aka zo aka nemi auren yarka, ka ba da aure cikin kwanciyar hankali, ka aurar da ita, ta je ɗakinta, saduwan farko da mijinta zai yi da ita, an yafe zunubanka da zunubanka da na uwarta. Tana ɗaukan ciki, za a yafe wa mutum 10 ɓangaren uwa, mutum 10 ɓangaren uba. Ran da ta haihu, mutum 40 40, dangin uwa da dangin uba duk an yafe musu zunubin kowane iri ne. Allah duk wanda ma na haƙƙin wani Allah zai ɗauka. Kenan ashe ya mace ba ƙaramin alheri ba ne. ‘Ya'ya mata alheri ne, amma ba mu gano alherin ba sai zuwan Annabi Muhammad. Da birne su ake yi, da sai da su ake yi, amma da Annabi Muhammad ya zo sai Alƙur'ani ya hana, ya yi ta kashe ji, ya yi ta kashe ji, wa izal ma'udatun su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Sai aka ba wa 'ya'ya mata daraja, har ma kawai wanda duk ya mallaki 'ya'ya mata sai ga ai yanzu ma in kana da 'ya'ya mata da maza ka gwada mana kai. In kana da 'ya'ya mata da maza ka gwada, in azumi ya zo ɗanka mai mata zai kawo maka siga ko 'yarka mai aure? Kege ɗanka mai mata yana sayan siga, mata shi zai kai ma ɗan iskar. Amma 'yarka duk yadda za a yi naka ma yake so ya kwashe. Amma ya mace kullum ya zan yi in kai wa baba, yanzu baba yana hali kaza, yanzu baba ko. 'Ya'ya mata alheri ne, ku riƙa girmama su, ku riƙa kula da su yadda ya kamata, ku ba su tarbiyya gwargwadon iko. Matan aure alheri ne, kar ka riƙa wulaƙanta matarka, ka ba ta haƙƙi, ka kula da ita. In Allah ya taimake ka sai ga wani ɗa ya fito ta hanyar ta wanda zai haɗa da kai da ita duk ya riƙe. Wallahu alam. Shikenan. Lokaci ya yi.
Alhamdulillah, a da fatan da wannan tambaya ya ji ƙarin bayani kuma ya ji cikakkiyar amsa akan karatun da ya ci. Allah shi ƙara wa shehi lafiya. Sai mai tambaya na gaba, bayan sallama da kuma jinjina da yabo da godiya, ce Allah ya ƙara wa shehi lafiya. Tambaya ɗaya ce cikin uku ko uku cikin ɗaya.
Allah da Allah wa Allah ruhu.
Tambaya ta farko, mai tambaya yana cewa menene hukuncin matar da take a tsigawa mijinta rashin mutunci, wato kiwa yi miji biyayya? Sai tambaya ta biyu, menene hukuncin ɗan da baya yi wa iyayensa biyayya? Sai tambaya ta uku shine mijin da bai kyautata wa matarsa. Na shi wa shehi lafiya.
So guri ya kure, duka za mu haɗa su a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ita dai mace kullum ba ta da daraja da ya wuce aurenta, ba ta da kima da mutunci da ya wuce auren. Ina ganin amsar da muka bayar na girman mata da irin alherinsu ai ya isa cewa mace tana da daraja. To darajar da ta samu ai auren, akan auren ne fa aka ce za a bata waɗancan abubuwa. To kuma in ta zo ta tsiga tsiya, ai za a tsige ladan. Saboda haka ba daidai ne ba a ce mace bata gano darajar aure ba, duk da irin wancan gara basar da ake samu, ta kasa yi wa mijinta biyayya gwargwadon iko, ba daidai ba ne. Ko kawai abu ba abu ba ma ta ce mijin ya sake ta. Kai, duk matar da ta tambayi saki ga mijinta ta kulle ƙofar shigar ta aljanna. Mummunan abu ne, ba daidai ba ne ta nemi saki, kuma ba daidai ne ba kai dan kana gadarar ka auro mata ta zo gidanku, Kuma shi kenan dan ka kawo ta gidanka, ya zamana daga ranar da ka ɗauko ta ka rabo ta da iyayenta, daga nan kuma ka daina ganin mutuncinta. Tsiya kai ma ka shiga tsiga tsiyar. In akwai mata mai tsiga tsiya, akwai namiji mai tsiga tsiya shi ma. Ba daidai ne ba ka kalli mata yanzu dan Allah karamcin da aka yi wa maza bai isa ba. Yanzu da kai ne za a saye ka a kai gidan matanka, a biya sadaki a kai ka gidan matanka, ko a ƙaro wani a ƙara kaiwa gidan, a ƙaro wani a ƙara kaiwa gidan, a ce ku huɗu mata ɗaya. Da yanzu an daɗe ana kisan kai. To sai aka ce wa mace ta aka auro ta ka dawo da ita gidanka ka killace ta, kuma maimakon ka girmama ta sai ka zalunce ta. Gaskiya waɗannan abubuwa duka ba daidai ba ne. Shi ko ɗa da ba zai bi iyayensa ba, to shi kenan a cikin wuta da muke da su wajen guda bakwai ne ko takwas, a ƙofofin wuta ɗin nan guda bakwai, to ya zaɓi inda zai shiga. Duk ɗan da ba zai bi iyayensa ba, wallahi ɗan wuta ne. Ko ya kai ɗan annabin Allah, ko ɗan annabin Allah ne shi, in dai bai bi ubansa ba, ba mu gani ba ne annabi Nuhu da Kan'ana da bai bi ubansa ba ya tafi aljanna. Uban ma ya hango halaka ya ce inna ibni min ahli. Allah ga ɗana na yana cikin iyalina, wa anna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Ga ɗana nan, Allah ya ce kul innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayra salih wala tas'alanni ko. So da haka Allah ya ce baya cikin iyalanka duk ɗan da bai wa iyayensa biyayya ba, musamman uwa, an fi raina uwa. Shi uba wani lokacin akan bi shi dan abubuwa guda uku kamar haka. Wani lokaci mutum yakan lura uban shi yana da 'yan kuɗi, yana lallaɓa shi a rabu lafiya don kar a ɓata a yanke mishi subsidinsa. Ko kuma yana da gona, yana lallaɓa an ya mutu ya gaji gonan ko gida. Ko kuma uban ɗan duniya ne, in ya mar iskanci zai ce dan uban ka zo mu da kui'a. Don ga ɗa zai iya ba jan ƙafan wando za ka yi ba. Ita ko uwa sai dai ta kuka, sai dai ta lallashi, ɗan jin mai ɗan jin malolo. Ya ce ni ko za ka ci ubanka ɗan jin malolo. In ɗa bai bi iyayensa ba, wallahi ya taɓi. Musiba babu kamar rashin bin iyaye. Wallahi sa kuma wallahi ka duk cin mutuncin da zaka yi wa babanka, wallahi ɗanka sai ya ninka maka. Duk wani zumbura bakin da kai wa babanka, ɗanka sai ya tsinta maka yau a lokacin da baka da yadda za ka yi. Kama tudinu tudan, wa kama ta'amalu tujza, wa kama tazra'u tasilu. Duk abin da ka shuka sai ka girbe shi. Saboda haka ƴaƴa su yi wa iyayensu biyayya dan su ma a yi musu, ko dan dai a yi maka biyayyan kai ma kai, ko ba dan lahira ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Shikenan ko?
Alhamdulillah, da fatan mai tambaya ya ji amsan tambayarsa, kuma ‘ya'yan da bansa shi ma rashin mutunci. Sai mai tambaya ta gaba, bayan sallama da kuma gaisuwa ga shehi, yake cewa tambayarsa ita ce akwai makarantu na matan aure wadda ake buɗewa a gurare daban-daban. To shine tambayarsa a kai shine akwai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan buɗe makarantun matan aure. Sannan sai tambaya ta biyu, mai tambaya ke cewa menene hukuncin matar da take yi wa mijinta biyayya da shi kara shi?
To matar da take yi wa mijinta biyayya, hukuncin ta shiga aljanna. Allah ya saka mata da alkhairi, shiga aljanna za ta yi. Makarantu duka ni duk waɗannan abubuwan ma ba su ne ba. Mun yadda ana buɗe makarantun matan aure ko ina ko? To ina makarantun mazan aure? Mafiya yawan makarantun ana buɗewa ne don karantar da mata, amma mazajen baƙaƙen jahilai, baƙaƙen jahilai. Gaskiya ai musibar da ke faruwa, rashin zuwa makarantar maza yake haddasa mana bala'i. Za ga mutum yana da 'yan kuɗin shi, a yi matan ta yi juyin duniya, ta yi bala'in, ta yi masifan, ta koma ta yi baban jimmalo, baban jimmalo, dan Allah ka zo, baban jimmalo zai ware. Da ya tashi sai ya je ya nemi rumfan mai shayi ya fasa kwai 30, indomi 40. Ai ba zai ciwo ko?
Yanzu za ka ji ya ce a fasa kwai uku Indomie ɗaya. Ya ci nan Ya dawo kuma matan abinda za a yi cefanen ya ƙi biya.
Haka muke.
Wallahi mai irin wannan ɗabi'ar ya ci mai daɗi ya bar iyalan shi da yunwa, wallahi ba daidai ba ne. Wallahi haƙƙinsu yana kanmu ne. Mu kiyaye irin wannan, ba daidai ba ne. Wallahi mu riƙa haƙuri, ai gara kai ka kwana da yunwa masu su ci su ƙoshi. Domin ba wanda suke nema hannun shi sai kai. Kuma abin da mu gane ba, wallahi kai rukun fina kai rukun fi ali. Manzo Allah ya ce duk wanda ya fi kula da iyalansa Allah zai fi kulawa da shi. Akwai wani na rantse ma da Allah in baka ce ba ne zaka zabota kanka wani abu, sai a waye gari matanka na awara ka buge da bashin kuɗin taki a hannunta. Soda to duk aure in ta yi awaran da shi za ta yi sai magi ta ce fanan gida ta yi komai ka kibiya. In aka taba ta ana taba ka an tabo ku bubuwa tashi hankali iri iri, kaga ana sassaba riga zai mari ya rage haƙuri. Saboda haka idan ta yi ta yi ka cinye shi, kuma Allah yana duban mutanen da ya sa ƙarƙashinka, mutanen da ke ƙarƙashinka ɗan uwa da matanka da 'ya'yanka suna da arziki a wajen Allah. To sai Allah ya turo arzikinsu ta hannun da za su samu su ci. Idan kai ke cefane da yawa sai Allah ya turo arzikinsu ta hannunka. In ka bar matarka gidan sai Allah ya tura arzikinta can. Kai ma da kai da 'ya'yanka duk ku zama diya na gindo, kaga abu ya lalace. So da haka ba daidai ne ba rashin kula da iyali ba daidai ba ne. Kuma irin waɗannan duk wurare zamani ya zo abubuwa da yawa da za ka zo ba gansu a karance ba, dole ka yi haƙuri da su saboda zamani. Dole ne ka kalle su, suna da dalili ba su da shi, dole ka ƙyale su, dole ma ka taya, domin in ka ƙi za a je a yi wani abun da ba wannan ba. So da haka don Allah in mun samu makarantun matan aure mu samu makarantun mazan aure. Tun namiji ya san Allah zai tambaye shi iyalansa, yaya sallanka, yaya azuminka, ya kuma a kan ka ga wuri na yi, ba wai kawai ka dan musulmi baka koyi komai ba kawai a ce shi kenan. A kamar aitar nasa baya addini, dole sai ka je ka koya. Wallahu alamu. Allah ya sami muwafaqa, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya karɓi ibadojin mu. Wannan bazara muna ƙara nanata, Allah ka ba mu yadda za mu yi, Allah kowa ka bashi yadda zai yi, Allah kar ka tozarta mu, Allah kar ka hana mu yadda za mu yi. La tu'akhidna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah waɗannan shugabannin da wanda muka zaɓa da wanda aka ƙaƙaba mana duka Allah ka sa su yi mana adalci. Akwai wanda muka zaɓa, akwai wanda aka zaɓa mana. To Allah duk mun yadda ƙaddararka ne ta kawo kowa, Allah ka sa duk su yi mana adalci. Duk wanda yake da dubara ya sace kuɗinmu, Allah ka sa ya ɓatan kai ya zo ya mana aiki, sai bayan ya yi yayi da na sani. Albarkar Maulana Rasulullahi. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah duk wanda yake kin musulmi Allah ka ƙi shi. Allah duk wanda ke kin musulunci Allah ka ƙi shi. Allah duk wanda ke kin shehunanmu Allah ka ƙi shi. Allah duk wanda ya ƙi la ilaha illallah Allah kar ka bar shi. Albarkan Fati da Katim wanda duk ya ba da naira 1, 5 hadiya da aka yi duka, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya bar mu da maulan mu Shehu Tijjani, Allah ya bar mu da maulan mu Shehu Ibrahim, Allah ya bar mu da maulan mu Shehu Dahiru, Allah ka bar mu da Muhammadu Rasulullah. Allah ka sanya annabi a zuciyarmu ya fi mana komi, ya fi mana kowa. Albarkan Fatiha ma salatul Fati. Wannan zawiya Allah ya ji kan shehi mai wannan zawiya, Allah ya jaddada masa rahama. Muna ziyara, muna ziyara, muna ziyara. Allah tabaraka wa ta'ala ya jaddada masa rahama alfarmar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Iyayen mu mata Allah ya ƙara muku haƙuri da tarbiya, iyayen mu maza Allah ya ƙara haƙuri da iya riƙe iyali. Allah ka yalwata mana, Allah ka raba mu da kakanika yi. Barkan Fatiha ma salatul Fatihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq, خاتم لما سبق ناصر لك بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.